بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسان واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, jagoranmu, mai mana tarbiyya. Allah ka raya mu akan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka tashe mu a cikin mabiyansa, ka shayar da mu alkausararsa, ka sanya mu cikin cetonsa, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bisa bisa kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. A yau Alhamis, 22 ga watan Jimadal Ula, hijiran manzan tsira manzan rahma tana 1447, wanda ya daidai da 13 ga watan 11, 2025 miladiya. A wannan rana ta Alhamis, Allah madaukakin sarki ya haɗa mu a wannan masallaci namu na tuna da Sheikh Jibril Umar Jibril rahimahullah, wanda aka fi sani da masallacin Triumph a nan Fage cikin garin Kano. A cikin wannan karatu namu na Sharhul Usul Salasati, wanda Muhammad bin Abdul Wahab ya wallafa littafin sana al-Usul Salasa, Muhammad al-Hassan al-Misri ya mashi sharhi. Dan ban manta ba, muna cikin al-aslu salis, asali na ƙarshe daga cikin asalai guda uku wanda malam ya rubuta littafin shi a kansu, shine ma'rifatu nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, sanin manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam a cikin sharhi yake biyo mana da sirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da irin gwagwarmayar da ya sha wajen isar da wannan addini har ya zo zuwa gare mu. Yana babu labarin hadisa, abubuwan da ya faru yayin da ya yi hijirarsa mai albarka daga Makka zuwa Madina. Yau za mu tashi shafi na 528 kan hadisin na Aisha radiyallahu anha. Qalat Aishatu, Nana Aisha radiyallahu anha tace: bainama nahnu yawman julusun fi baiti Abi Bakr, yayin da wani lokaci wata rana muna zaune a gidan Abubakar, Sayyidina Abubakar, mahaifi ga Nana Aisha, fi nahar zahira, a tsakiyar rana. Nahar zahira, imma dai muttasifun nahar ko kuma fi ashaddi hararatin shams. Laraba suna cewa naharin zahira, wato yayin da ake rana ta kai tsakiya ko kuma yayin da ake kwalla zafin rana. Qala qa'ilun li Abi Bakr, sai mai magana ya faɗa wa Sayyidina Abubakar: hadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mutaqanni'an. Yace wannan manzo sallallahu alaihi wasallam ne gashi nan a tafe, ya sakanya kansa, fi sa'atin lam yakun ya'tina fiha, a lokacin da bai kasance ba yana zuwa mana. Wato ya gan shi ya zo da lokacin zahira, kamar yadda muka faɗa a baya, wanda muka ce wannan shi ma planning ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, domin lokacin kafa ta ɗauke ya fito da rana, lokacin ƙailula, lokacin da zafin ranar Makka ya zafi, kowa ya shige gida, ya shige inuwa. To a lokacin shi kuma ya fito ya taho gidan Sayyidina Abubakar. Faƙala Abubakar, Sayyidina Abubakar da mai magana ya ce mishi gashi can, kamar su suna cikin gidan amma sun hango shi, har ya gane, ya ce wannan fa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam Yake tahowa. Faƙala Abubakar, qalat, ya ce faja'a Rasulullahi sallallahu, faƙala Abubakar, sai Abubakar ya ce fida'un lahu abi wa ummi, mahaifina da mahaifiyata fansa ne a gare shi. Zan ba da mahaifina, zan ba da mahaifiyata akan kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na Abubakar yana faɗa wannan magana, sai da manzala sallallahu alaihi wasallam ma bai ƙara so ba, kawai sunan shi ya ji aka ce gashi nan. To da zai yi magana a kansa, saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajensa, sadda ya ce mahaifina da mahaifiyata fansa ne a gare shi, wallahi ma ja'ana bihi fi hazihi sa'ati illa amrun. Ce na rantse da Allah, ba abin da ya zo da shi ya kawo shi a irin wannan lokacin sai wani al'amari ne babba. Wato ba normal zuwa ba ne ziyara ko wani makamanta haka, a'a, akwai dai babban dalilin da ya kawo manzo sallallahu alaihi wasallam. Qalat, sai na Aisha tace fa ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fasta'zan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gida, zai shigo, ya nemi izini. Ladabin shiga gida, in zaka zo gidan mutane zaka samu nemi izini. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nemi izini kamar yadda shari'a ta tsara. Fa uzina lahu, sai aka wa manzo sallallahu alaihi wasallam izini din, ya zo ya shigo kenan. Fa dakhala annabi sallallahu alaihi wasallam li Abi Bakar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga wajen sayyidina Abubakar. Yana shiga sai ya ce akhrij man indak, ka fitar da duk wanda yake wajenka, inda wani bare, inda wani abin da za a ji tsoro, tunda a lokacin maganar hijira za a yi. Ya san mutanen Makka suna dakon fitan manzo sallallahu alaihi wasallam, sun ga mutane suna ta silalewa, ana ta silalewa, ana ta silalewa. In ya ce zai fita, ba za su bar shi ya fita ba, saboda ya san wani ƙarfi ne. Daman da farko sun san irin mubaya'ar da aka wa manzo sallallahu alaihi wasallam a Madina. Ya bayyana sun san in aka je Madina daula za a kafa, kuma ya kasu za a yi, akwai barazana mai ƙarfi a kansu, shi yasa ba za su zo manzala sallallahu alaihi wasallam ya hijira. Dan haka komai ana sirrantawa. Faqala Abubakar, sai sayyidina Abubakar ce inna ma hum ahluka bi abi anta ya Rasulullah. Yace ai ahlunka ne, wato ba wani bare bare din na gida ne. Amma matarka na Aisha radiyallahu anha, sai Asma, sai Abdullahi ibn Abubakar, duk waɗannan 'yan gida ne, ba komai ba ne, sai matarsa. Waɗannan ba wani 'yan gida ne. To kaga a nan ma sai ya ce da zai wa manzo sallallahu alaihi wasallam magana, kuma a gaban shi ma sai ya ce bi abi anta ya Rasulullah, mahaifina fansa ne a gare ka ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin ya zo ya faɗi wannan, ya zo magana na farko, duk lokacin da sayyidina Abubakar zai ambaci sunan manzo sallallahu alaihi wasallam ko zai yi magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce mahaifina ko mahaifiyata da mahaifina fansa ne a gare ka ya Rasulullah. Cikakkiyar mubaya'a kenan. In Balarabe ya faɗa ma haka, ya ce zai iya bayar da mahaifinsa, zai iya bayar da mahaifiyarsa a kanka, to wannan shine ƙwaƙƙoluwar babu wani abu mai muhimmanci da ya fice ka a wajen shi. To wannan fa su sayyidina Abubakar ma kenan fa, wanda abokinsa ne, tare suka tashi tun kafin a haiko shi, wanda sirikinsa ne, ya aura mushi ya, wanda shi mai kuɗi ne, ya yi financing ɗin, ya taimaka da'awa da kuɗin shi. To amma yake girmama manzo sallallahu alaihi wasallam irin wannan girman. Da haka duk wannan yake na koya mana menene? Duk maganar da za ka yi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to magana ce ta girmamawa kawai, saboda girman manzo sallallahu alaihi wasallam a idan.
Mutum musulmi mumin. Yace fa inni qad uzina li fil khuruji. Qala, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sayyidina Abubakar, lalle ni an umarce ni in fita wato hijira. Fa inni qad uzina li fil khuruji, an umarce ni in hijira. Fa qala Abubakar, as-sahbatu bi abi anta ya Rasulullah. Shi yasa a wata ruwaya ta zo da fataha, as-suhbata, ya zama yana neman abokantar in abokance ka mu tafi tare ya Rasulullah. Bi abi anta ya Rasulullah, ba haifina fansa ne a gare ka. Shin izinin da aka ba zan ma rakiya mu tafi tare? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na'am. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce i, haka ne. Qala Abubakar, sai Abubakar ya ce fakhuz bi abi anta ya Rasulullah ihda rahilatayya hataini. Ka ɗauki mahaifina fansa ne a gare ka ya manzo sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin raƙuman nan da ya kiwata wanda muka faɗa a baya a ruwayar wata 4 yana kiwata su. To wannan raƙuman guda biyu, tago guda biyu, ka ɗauki ɗaya daga ciki. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bisamani, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zan biya kuɗinta. Wannan yake nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hijira zai, aikin Allah, aikin musulunci. Daka yana so ya ba da kuɗin abin da ya hau yayi hijira da shi, domin hijirarsa ta cika, shi ya ɗauki nauyinta tun daga farkonta har ƙarshenta. Yasa sai ya ce bisaman, zan biya kuɗin. Qalat Aisha, sai na Aisha ta ce fajahaznahuma ahassal jihazi, sai muka tanadan musu abinci da sauri, tunda yanzu ya zo kuma sun san a hudar a plan ɗin za a je a yi kwana 3 a kogo. Da haka dandanan sai muka shirya musu abinci da sauri. Wa sana'ana lahuma sufratan fi jirabin, muka shirya musu sufura. Sufura asali abincin matafiyi shi ake kira sufura. Har sai daga ƙarshe abinda ma ake shimfiɗa abincin a cikin shi ma ake kiransa sufura. Amma asalin abincin matafiyi shine ake kira sufura. Saboda shi matafiyi in ya tashi aka shirya mashi abincin shi, to ana sa wannan ledar ta sufura. Shi abincin sunan shi ne, to amma sai an lulluɓe shi da wannan ledar, saboda yayin tafiya in ka ɗauko shi baka buƙatar mazubi ko wani abu, kawai shimfiɗa shi za ka yi ka baje shi ka ci. Abin da ka rage na guziri sai ka ƙara ƙulliya, sai ka maida cikin wannan tandun ɗin ko wannan mazubin da kake tafiya da shi, sai kuma a rataya a raƙumi a yi tafiya. Wannan shine asalin wannan ledar da ake sa ta haɗa abinci. Kawai da ka sauka ka ciro ledar, buɗe ta za ka yi, in ka ci ka ci sai ka maida, sai ka ɗaure, sai ka saka ta cikin wannan jirab ɗin, fi jirabin, sai ka ɗaura cikin wannan salkar, wannan mazubin na abinci, sai ka ɗaure, sai ka tafi da shi. To yayin da aka kawo wannan aka zuba abincin, to ita salkar da aka kawo wannan mazubin yana buƙatar sai an ɗaure shi kuma ba tsimma. To tafiya ce ta gaggawa, so ake da ranar nan kafin a gama ƙailula, tunda an shirya abinci an yi komai, su fita su bar garin Makka. Sannan in suka fita sun yi tactics hanyar Madina, masalan nan zan je Daura, to in na tashi sai in fita hanyar Zaria. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya shirya Zaria road zai yi masalan, maimakon yayo kudu ya taho arewa zai yi. To in yayi tafi can gun, su a tunaninsu Madina zai je, za a yi hanyar Madina, to ya tafi akasi. Kuma in ya tafi za a iya kama shi, kuma to ya shirya daman zai kwana 3 a wani waje gab da Makka ɗin. Kowa je Makka ya san Gara Sau inda yake, to zai je nan Gara Sau ɗin.
Haka manzo sallallahu alaihi wasallam yayi. To da yake ana sauri, faqata'at Asma'u bint Abi Bakar. To kaga yanzu da farko dai, kamar yadda nace, hijira ta ƙare a gidan Sayyidina Abubakar. Mun ga dai wadda ta ce ta tsara abinci wace ce? Nana Aisha. Farabatat bihi ala famil jirabi, sai ta zo ta ɗaure wannan salka ɗin, wannan mazubin, sai ta ɗaure da shi, sauran kuma ta ɗaure. Wasu ka ce a'a, wannan abin da ta ɗauka mayafi ne, wasu ka ce zananta ne, wasu ka ce a'a, abin da mata suke ɗaurawa a ƙugu haka ya riƙe zanan su, ita ce ta ɗauko, sai ta zo ta tsaga shi, ta kasa shi biyu, kashi ta ɗaure wannan, kashi ta koma. Wasu ka ce a'a, khimar ɗinta ne. To fa bizalika summiyat zatan nitaqaini. Manzala sallallahu alaihi wasallam a nan sai aka sa mata suna a wannan zatan nitaqaini, ma'abuciyar wannan yankin ko tsumman guda biyu. To wannan sunan tana alfahari da shi saboda aikin da ta wa manzo sallallahu alaihi wasallam, ta ɗauko mayafinta ta yaga ta bayar, sai ya zama wannan wani manƙaba ne, wani girma ne, wani falala ne, wani daraja ce ga Nana Asma. Shi yasa har lokacin da Hajjaj bin Yusuf ya yi niyyar kashe ɗanta radiyallahu Abdullahi bin Zubair, ya kama Abdullahi bin Zubair ya ɗaure shi, ya ce kuma sai ta zo, tunda tana Makka a lokacin mahaifiyarsa Asma binta Abubakar. Yana ta ce ita ba za ta zo ba. Ya ƙara tura Hajjaju ta fito ta zo ta ga kisan wulaƙanci da za a wa ɗanta, ta ce ita ba za ta zo ba. To shine Hajjaju bin Yusuf ya je wajenta da izgili da dariya, ya ce ya zatan niqaqaini. Shine ta ce ƙwarai kuwa, manzala sallallahu alaihi wasallam ya kira ni zatan niqaqaini, kuma lokacin wannan abin da na yi faɗi da ihu, lokacin da na taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, na taimaki musulunci, aka yi hijira, kuma nake alfahari a cikin sunan nan, ba abinda, ba wani suna da nake so a kira ni irin wannan. Shine Hajjaji bin Yusuf yake ce mata, to gashi can dai, duk ma abin da zaki ce ke ce, mu dai gashi can zamu kashe ɗan, me zaki ce? Ta ce ya Hajjaj, menene? Ni kawai abin da nake gani, ka ɓata duniyarsa, ya ɓata lahirarka. Ta ce kawai abin da zai faru kenan, ka ɓata mar duniya, shi kuma ya ɓata lahira, a cikin ku wanne ya fi? Hajjaji sai ya ji haushi da wannan magana, sai ya juya ya tafi. Kaga kai ka ɓata duniyar, ka ɓata duniyarsa. In ka ɓata duniyar mutum, shi ya ɓata lahirarka, wa aka gama da shi? Ka kashe shi, ka ɓata ma duniya, shi kuma ya ɓata ma lahira. Naka menene abun kuri ka kashe Abdullahi bin Zubair, wanda aka fara haihuwa, wanda manzo Allah ya murna da haihuwar shi a Madina, Abdullahi bin Zubair. So da lokacin da suka yi hijira aka fara cewa sun yi wajen shekara 2 ba matar da ta haihu, aka ce ai kaga sun baro garin su, Allah ma fushi yake da su, ba wanda aka haifa. Kawai sai Asma ta Abtu Abdullahi, aka ɗauko, aka yi kabbara, aka yi murna. To gashi an haifi Abdullahi bin Zubair, wa gwarazan musulunci a Badila din na Abdullahi bin Zubair, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Amr bin al-As, wanda su ne suke fitowa yaƙi tun suna 'yan shekara 13, manzo Allah yana maida su. Yace qalat, sai ta ce, Nana Aisha ta ce, summa lahiqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Abubakar bigari fi Jabal Thawr. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abubakar sannan suka tafi wani kogo da ake kira Gari Thawr. In ka je Makka zaka tafi kawo mota kai kudu daga Ka'aba, to zaka tafi Gari Thawr. To nan suka je suka, kamar yadda na faɗa, sun ba hanyar Madina ba ce, dan in ka je Madina ba za ka bi wannan hanyar ba. Sun canza hanya, sannan kuma sun zauna a wajen saboda sun san za a fita neman su. Yace fakamana fihi thalatha layalin yabitu indahuma, fakamana Sai suka ɓoye fihi a cikin kogin, a cikin kogon, talata layali, kwana 3. Yabitu inda kuma Abdullahi bin Abubakar, amma duk kullum Abdullahi bin Abubakar yana kwana tare da su. To wa kuma kaga kenan an sa wa Asma ga abin da ta yi, kuma ita take kawo abinci wani lokaci. Sannan kuma an sa kuma Abdullahi bin Abubakar shi zai rinka zuwa da daddare yayin da sallar isha'i ta yi, zai silalo, an gama hira wajen 10 kamar ya tafi ya yi bacci, to shi kuma sai ya silalo sai tafi gare sauri. In ya je gare sauri, sannan kuma sai ya kwana da su manzo sallallahu alaihi wasallam. Me dalilin zuwan Abdullahi bin Zubair? Wannan kuma shine security report yake kawo musu, me yake faruwa a Makka. Shi kuma shine security wanda zai kawo report ɗin abin da yake faruwa a Makka. Shi ma wanda aka sa ya rinƙa leƙen asirin su manzo sallallahu alaihi wasallam a hijira dan su san inda ka sa dan wane gida ne, gidan sayyidina Abubakar. Shi yasa sai ya ce wa huwa gulamun. Nana Aisha ta ce wani matashi ne, shabun, saurayi mai jin ƙarfi, saƙifun, mai saurin fahimta, laƙinun, wanda yake haziki, ko saƙifun, wasu su ce shine sari'ul faham, ko shine hazik, laƙinun sari'ul faham. To duk dai zaka iya ɗaukar, ko suka ce saƙifun ya zama hazik, haziki, laƙinun sari'ul faham, mai saurin fahimta. To kaga sai aka ba wanda za ka yi aiki da shi ya kawo ma. Tun daga nan masana musulunci suke rubuta duk wani wanda zai yi aikin security, to sai ya zama ya siffanti da irin wannan siffa. Ba kowane sakare kawai dolo ba ake ɗauka ya zama DSS ko ya zama security CIA ko menene, sai an jarraba ƙwaƙwalwarka. To shi yasa ta ce shi gashi matashi ne mai ƙarfi a jiki, don lokacin da zai zo sai ya san cewa ana kallon shi ko ba a kan. Da daddare ne zai tsago jejin wannan ya taho gare sauri, jejin nan fa zai taho a wannan lokacin. Sannan mai saurin fahimta ne, in kuna magana ko gitta ya san me kuke nufi. Sannan haziki ne wajen riƙe duk abin da ake yi. Ya ce fayuduliju min indahuma bi saharin, dandanan sai kuma ya fita lokacin da lokacin sahur yayi, sai maza ya fita daga wajen su manzo sallallahu alaihi wasallam, sai dawo cikin garin Makka. Fa yusbihu ma'a Quraishi, sai waye gari ya tare da Quraishawa, bi Makkata kaba'itin, a cikin garin Makka kamar daman anan ya kwana. Ƙarfe 10, wajen ƙarfe 11, kafa ta ɗauke, an shiga gida, ya yi kamar ya shiga gidansa ya kwanta ya rufe, ya fito ya bi ta baya ya wuce, ya je ya fura manzo sallallahu alaihi wasallam duk abin da aka yi majalisa kaza suna kaza kaza ake magana, yanzu halin da kaza ake. Da zarar suhur ya taho, an zo yin suhur, to sai rugo kuma sai ya zo Makka, kuma sai shiga gida ya kwanta, sai ya fito da safe a Makka ya kwana. Kaga ba wanda zai san cewa ya kai rahoto. Fala yasma'u amran yuktadani bihi, ba zai ji wani al'amari ba wanda ake gulma ake makirci, illa wa'ahu, face ya haddace shi, ya fahimce shi, hatta ya atiyahuma bi khabari zalika, sai zo wasu manzo sallallahu alaihi wasallam da Abubakar, sayyidina Abubakar, da labarin haka, hina yahtalitu dhalam, lokacin da duhu yayi. Kaga anan sai aka ƙara faɗa wata siffa mai muhimmanci. Ba in yazo ba kawai zuwa zai yi faɗa musu labari an yi kaza an yi kaza, ai suwa da sun ce kaza, ba haƙibu lailin bane duk labarin sa ya kwaso. A'a, labarin da ya ta'allaku da manzo sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abubakar da neman su da makircin shi kawai yake riƙewa, in yazo shi yake bayarwa. To sai kuma wa maulansu yar'a alaihima Amir ibn Fuhaira, shi kuma akwai Amir ibn Fuhaira, shi kuma shi yake kiwo, shi kuma sai ya taho da awakansa da tumakansa na kiwo.
Maula Abubakar, wanda shi ma bawan da Sayyidina Abubakar ne ya yanta, shi ma wannan shi kuma da yake tahowa da abokai kan da kai dabbobinsa kiwo, abu biyu yake yi. Da safe, ai da daddare Nana Asma ta ji, ita kuma Nana Asma idan ta fita, tunda mata a ka'ida in suka fita suna fita ba haya ne da daddare, tunda su kawai a gidaddajin Makka ga baki ɗayansu ban ɗakin yin fitsari kawai ake yi, bawali. Mata suna fita ba haya ne, shi yasa ba wanda zai fita. Da ka ga mace ta fita bayan gari, binta wani babban musiba ne a Makka, ka ɓata tarihin ka gabaki ɗaya. To shi yasa su mata ba su bin wannan, ba abin mata. To sai ta fito. Sannan Abdullahi bin Umar shi ma da daddare sai ya taho, Asma za ta dawo, Abdullahi bin Abubakar shi ma zai dawo. Ai kaga akwai sawaye, tunda suna bin sawo, akwai yan bin sau, fitattun bin sau wanda suka tsaya. To shi kuma da sanyin safiya ko da yamma in ya zo sai ya taho da dabbobinsu. Na farko sai su share wannan sau ɗin kawai, abinda zaka gani zaka ga san dabbobi ya wuce. Shi ma wani plan ne da aka tsara. Sannan kuma abu na biyu, minhatan min ganami, yana ɗauko wasu awakai da aka bayar da su don a shaya kyauta nonansu. Domin aka ce minha, kamar ka ce zan iya baka minha, in baka raƙumata ko in baka tinkiyata ko akuyata, ka yi amfani da nonon, ba kyauta na baka ba. Fayurihuha alaihima, sai koro su ya taho kiwon su zuwa wajen Sayyidina Abubakar da manzo sallallahu alaihi wasallam, hina tazhabu sa'atun min al-isha, yayin da lokacin isha'i, fayabitani fi rislin, sai su zamanto sun yi bacci, suna da fresh nono da za su sha, domin zai tatsan musu nono ya ba su, kuma sun yi bacci. Wa huwa labanu min hatihima wa radifihima, wannan shine nonon da yake ba su wanda suke yin amfani da shi su sa ya zauna a wutansu. Hatta yan iqa biha Amir bin Fuhaira bi galasin, har sai wannan lokacin da rana ta kusan fitowa, wajen ta yi duhu kamar za ta fito irin, to wannan sai wa dabbobin tsawa sai su fito. To in suka fito sai su share wannan tafiyar ɗin da za a yi gabaki ɗaya. Yaf'alu dhalika fi kulli lailatin min tilka layali thalath, yana aikata wannan su a dukkan dararrakin nan uku da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi a gare sau. To kaga wannan shi ma wanda yayi wannan aikin dan gidan waye? Sayyidina Abubakar. Wasta'jara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Abubakar rajulan min bani Dil. Manzala sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu sai suka ɗauki hayar wani mutum daga ƙabilar Bani Dil, wa huwa min Bani Abdi bin Addi, daga ƙabilar Bani Abdi bin Addi, hadiyan khirritan, wanda zai shiryar da su, wanda ya san hanya. Wal khirritu almahiru bil hidaya, wanda ya san kwatance, ya san inda za a je, tunda su za su tafi Madina ba su san hanya ba, to wa zai nuna musu hanya? To akwai waɗanda suke duk inda za ka tafi su aikinsu sun sai duk garin da za ka ba su kuɗi su tafi da kai, tunda ba hanyar sahara ce. Yanzu wannan ayarin suka fita suka tafi hanyar da iska ta zo shikenan, kowa yake datsar abubuwa. Kawai masanan hanya suna kula ne da dutse da dutse, da taurin dare kuma da tauraro da tauraro. Abin da yake kai mutane a wancan lokacin tafiye-tafiyensu, mun ba dutsen kaza baya, dutsen kaza ka ajiye shi a hagunka, in ka zo kaza za ka iske wata ƙorama a damarka, in ka zo za ka iske wata biyan magarya a hagunka, ka ba kaza. To da haka ake zuwa garuruka. In kuma da daddare ne, wa bin najmi hum yahtadun, sai kuma taurari ake kallo. Inda da daddare ba za ka ga dutsen can ba, za ka ga dutsen can ba. To inda daddare ya je kuma sai a rinka kallon taurari. Tauraruwa in ta tsaya a nan, wanda yake nuna nan hanyar gabas ce. In ta tsaya a haka za mu san wannan arewa ce. In ta tsaya, suna da wannan ilimin, in suka kalli taurari sun san yanzu ɓangaren kaza suke, kuma gari kaza a kaza yake. To kaga wannan ilimi ne na musamman.
To in za ka yi tafiya baka san gari ba, kana ɗaukan wannan hanya irin wannan mutanen. To suka ɗauki wannan. Kad gamasa hilman fi ala As bin Wa'il Sahmi. Tuni shi wannan sun shiga hilfu, yarjejeniyar ƙawance, Bani Abdi bin Addi da Alil As ibn Wa'il Sahabi. Wa huwa ala dini kuffari Quraishi, amma fa har yanzu shi yana kan addinin Qurayshawa, mushriki ne. Fa aminahu, fa aminahu, ga baki ɗaya suka amince mushi. Fa dafa'a ilaihi rahilataihima, suka bashi wannan raƙuman nasu guda biyu. Wa wa'adahu gara saurin, suka yi mishi alƙawari zaka taho da wannan raƙuman ka zo kogon Sauri ba'da salasi layalin, bayan kwana 3, birahilataihima subha salasin, zaka zo ranar kwana na uku da sassafe, ka zo da raƙumi da abin hawanka, mu hau mu tafi. To ka duba ka gani, da yawa malamai sun yi sharhi akan wannan gaɓar, amanar da take wajen hatta kafiran da. Shi wannan fa kafiri ne mushriki, amma an yi alkawari da shi, an ba shi kuɗi, ɗan kuɗin da aka ba shi na nuna hanya. Amma ga Ƙuraishawa sun sa mi'atu iblin, sun ce duk wanda ya zo da labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su ba shi kuɗin diyar mutum. Diyar mutum ita ce jajayen manyan raƙuma guda 100. Sai ya kasance daga cikin masu kuɗin Makka aka tara mishi wannan kuɗin. Amma ya san da wannan ja'iza ta dinare ta raƙumi 100, amma ya yi alƙawari da manzo sallallahu alaihi wasallam ga aikin da zai musu, don haka ya shiru da bakinsa, bai nemi wannan kuɗin ba. Wannan shine ƙarshen amana, hatta kafirai, ba ma musulmi ba. Wanzu da musulmi ne nan a cikin mu sai ka tara mutum 1000 baka samu biyar ba wanda in suka ga kuɗi ba za su kai a sare ma wuya ba. Shi yasa in al'umma ta zama yadda muke yanzu, to gyaran ta kawai sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai abin da hali yayi. Al'ummar yanzu mafi yawan mu da malaman mu da 'yan siyasan mu da sarakan mu da masu kuɗin mu da talakawan mu, kashi 99 cikin 100 za ka sai kowa da kuɗi. To sai mu yi yaya? Wa za ka ba shi yasa ba wani amana. In kuma kana so ka samu wala'in mutane, ba wani alkawari ne ko menene, magana kuɗi ce. In yanzu ka ji ana cewa in ba wani sai dai a mutu kaza da kaza, to yana ɗan fusga. Da ya duba, ya duba, ya ga ba wata mammora, to kai ne ɗan iskan gari, ba ruwan shi da kai. Shi yasa mu kake gani kowa ba zai iya, to ni ina ruwana, me yake bani? Saboda mun da abin duniya da kuɗi su ne gayan mu, manufar mu ta ƙarshe. Duk wanda bai baka abin duniya ko ba zai baka abin duniya ba, to shi da tsimma ɗaya suke, banzan bazara ne a wajenka. Duk wanda zai baka kuɗi, duk fasikancin shi, duk lalacewarsa, duk tsafinsa, duk satarsa, duk menene, shine mutumin da za ka yi faɗa a kan shi ka kare, saboda kawai yana baka kuɗi. To al'umma in ta kai wannan, shi kenan kawai rushewar al'umma ya zo, saboda ba ta da ƙima, ba ta da mutunci, ba ta da darajar da za ta iya mallakar kanta ta juyawa abin duniya baya don ta tabbatar da wata manufa tata. Amma wannan kafiri ne, ga sakamako, ga kyauta ta raƙumi 100 ga wanda ya zo da labari, shi kuma yana da full story, cikakken labari gare shi. Kawai zuwa zai ya ce suna gare Hira, gare Sauri kai, shikenan a bashi kuɗin shi. Amma ina, ba zai wannan ba, ba za su yi ƙarya ba, ba za su yi munafunci ba, za su yi wannan, saboda su abin da suke ta me za a faɗa a tarihinsu. Suna jin tsoron ko kafiri a faɗawa iyalansa cewa babanku ya taɓa ƙarya.
Haka ba za su yarda ba su bar wannan mummunan tarihi. Saboda me? Ai mu ɗinnan da kuke gani ga baki ɗayan mu, menene mu za mu haifar da mu ne girbin da za a yi mana shine ‘'ya'yanmu da jikokinmu su ne girbinmu, mu ne bazara, mu ne tsiran. Kamar mu ɗinnan da muke gani, ai abin da iya girbin iyayenmu ne da kakanninmu. To shi yasa Balarabe yake gani ya zai girba ‘'ya'yansa su girbi shiriri tasa, ƙaryarsa, munafuncinsa, zaluncinsa, ko irin wannan cin amana. Shi yana ganin ya gama da family ɗinsa gabaki ɗaya, kuma ba za a taɓa yarda da su ba. ‘'Yan gidan su wane ne, babansu ne ya kaza, shikenan an gama. Amma mu ba wanda yake tunanin wannan. EFCC ta kama ka, a nuna ka a talabijin, a kai ka kotu, a yi menene. Wasu ma har a Facebook suke faɗa, mutum yaro ya rubuta, "Allah sa EFCC ta rinka nema na," saboda in tana neman ka to ka ja wasu manyan kaya. Saboda shi gani yake ya ja jan manyan kayan ma burgewa ne. Saboda me? Saboda ba abin da ake yi in ka ja manyan kayan da biliyoyi da an je ɗaya, biyu, uku, kai an ma yanke ma hukuncin, an kai ka kurkuku, gwamnatin ta zo ta ce ta yafe ma, sai kuma me? Wa zai ji tsoron wani a kama shi? An kama ka, dilar ƙwaya ce ta tabbata, an yanke ma hukuncin kisa, alƙalai sun yi, an kai ka kotu, shugaban ƙasa ya zo ya ce ya yafe ma, fita. Ka kashe mutum, duk duniya ta sani, ka yi confessing cewa ka kashe, an yanke ma hukunci, shugaban ƙasa ce ya yafe ma. Ko ta ƙasa, wani ƙasa ce ma za ka ce muna tunanin za mu ga abin kirki a haka? Shi kuma hukunci ana yin sa don me? Ba don kai da aka kashe ba, ba don kai da aka ɗaure ba. Rad'u ne, zajar ne. Mutanen da suke baya su ga an kashe wani, sai su ja bakinsu, sai kowa ya ƙi, an kashe wannan matsalar. Shi ne dalilin hukunci. Ba kisa shari'a take so ta yi ba, a'a, kar na baya su ci gaba da aikata. To yanzu mu wane na baya ne zai ji tsoron wani abu? Ba wata ƙasa ta masu hankali da irin wannan ɓara. Ana yafewa mutane a ƙasashe, amma za ka ga wanda ya ɗan saci akuya ne ya yi wata 2, wanda ya saci 'yan 5,000, wanda ya ɗauki kaza a ƙauye, wanda ya ɗauki kaza, su ne za a zo a ce sun yi shekara 2, to a bibbiya kuɗin a sallame su. Wanda wancan ya ci bashin 10,000, 20,000, an ɗaure shi ya kasa biya, irin waɗannan ya kamata sai a zo a bibbiya a ce ku fito, sun da sun ɗan zauna sun yi hankali. Amma wanda ya kisan kai, wanda ya saci kuɗin jama'a biliyoyi, gwamnati ta tabbatar, wanda yake drugs dealer, wanda yake lalata al'umma, waɗannan za a yafewa? To me ya saura? Capital offenses, manya-manyan laifuffuka ana yafewa a ƙasa. To wa zai ji tsoron aikata wani babban laifi? Haka kawai ƙasar mahaukata ce. Haka duk abin da ka gani kaka ce komai, wallahi duk abin da ka gani kaka ce komai, sai kawai abin da muka gani. Ba wani abin da za ka yi tunanin ba zai yiwu ba. Ko mai yayi aka ce an yi, kawai sai da ka ce shi kenan, an gama. To kaga mutunci da darajar ɗan adam da kuma me za ka bar wa families ɗinka, wannan shine abin da mutum yake kallo. Wannan fa duk suna kallon wannan, barantana kai da ka san akwai ranar tashi na kama ka, akwai goban duniya wanda tafi goban gobe a wajenka. Kamata yanda muke jiran gobe ta gobe, mu jira gobe ta duniyanmu fiye da goben gobe. Akwai fa goben gobe wanda ita tafi kowace haɗari, ranar da zaka tsinci kanka a filin kiyama, wallahi shine goben duniya. Akwai, amma yanzu mu muna jiran goben mu ta me za mu yi? Wannan goben mu ta ba ta mai muhimmanci bace ba. Wataƙila in aka rubuta ba za ka kai ba, ba za ka a daren nan za ka mutu. Amma ita muka fi kula da ita. Me ka fi kula da gobe? Ai yanzu in ka saci miliyan 5, kana satar kuɗin gobe ne da jibi. In kai algush a kasuwar miliyan 10, kana yi na gobe da jibi.
In kai wa mutane ha'inci, ka ci amanar su, kana cin amana ne don gobe da jibi. Saboda a yanzu da na samu kuɗin, ba yanzu zan kashe ba, gobe nake so in fara jin daɗin su. Shi yasa nake tana da gobe da jibi. Na manta da goben da ba wata gobe da za ta zo sai in kana wuta ko kana aljanna. Ranar goben da za ta zo ta duniya, goben duniya, to in dai ta zo, ɗayan biyu ne: in ba a ganka a wuta ba kana aljanna, in ba a ganka a aljanna ba kana wuta. To wannan goben duniya ita ce tafi kowace gobe haɗari. Shi yasa Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa litanzur nafsin ma qaddamat lighad. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah. Kowata rai ta rinka duban me za ta gabatar gobe. Wannan to ita ce goben duniya. In duniya ta ƙare, ranar da duniya ta ƙare, to gobanta shine za mu wayi gari a filin alƙiyama. To sai Allah ya ce goban nan ta duniya mu ji tsoronta, ba goban gobe ba ta kwanakinmu. Amma mun fi jin tsoron goban kwanakinmu, wanda ba haka ya kamata ya zama ba. To wannan shine su Laraba suka kiyaye. To ina mu wanda muka san wannan goban tana zuwa? Allah ya kiyashe ni. Yace wan talaqa ma'ahuma Amir bin Fuhaira wa dalil, da manzala sallallahu alaihi wasallam shine ma'ahuma, manzala sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abubakar da Amir ibn Fuhaira wa dalil, da wannan dalil din wanda zai raka su, Abdullahi bin Urayqit. To shi Abdullahi bin Uray fa akhadha bihim tariqas sawahil, sai ya tafi da su, ya bi hanyar gefen kogi, ya tafi da su, zai fice da su ta hanyar Jidda kenan, zai tafi da su Madina. Wa khattata an-nabi sallallahu alaihi wasallam bil hijrati bil intiqali min Makka ila Yathrib. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi planning, yayi tsari ya za a yi hijira daga Makka zuwa Madina, zuwa Yathrib. Wa sami al mushrikuna bi hadha al amr, mushrikai sun ji wannan labarin. Shi yasa wajtama al barlamanul shirki, sai majalisa ta shirka, shine barlaman, legislative, wannan 'yan majalisu na mushrikai sai suka haɗu fi Darin Nadwa, a majalisarsu ta Darin Nadwa bi Makka, bil ijma. A Makka suka yi ijma'i gabaki ɗayansu akan me? Akhtar qararin arafathul bashariya littikhazi, domin su riƙi akhtar qararin, mafi haɗarin ƙarar, mataki da za su ɗauka, arafathul bashariya, wanda ɗan adam ya san shi, ba wani matakin mafi haɗari irin wannan matakin da za su ɗauka. Ba a taɓa ɗaukar irin wannan mummunan matakin ba a tarihin duniya gabaki ɗaya ta tashi kuma. Saboda wanda za a ɗauki matakin a kansa ba ya shi tun a duniyar farko har duniyar ƙarshe, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malam ya ce mafi haɗarin mataki da aka taɓa ɗauka wanda ɗan adam ya taɓa sani, me za ka kalla? Wanda aka ɗauki matakin a kan shi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ala, ku saurara, wani mataki ne? Wa huwa qatlu sayyidil bashariya sallallahu alaihi wasallam, shine suka ɗau matakin kashe shugaban talikai gabaki ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Domin ne lil qada'i ala tayyaru nuri hazihi da'awa nihaiyan, domin su gama da wannan harkar hasken da'awa kawai, shikenan, gindin maganin asalin da'awar ɗin su tuƙe ta, su kashe manzo sallallahu alaihi wasallam. Suna ganin shikenan an gama da matsalar da'awar musulunci, shikenan an gama da da'awa. Walakin haihata haihata, ya ce sai dai ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai yiwu ba. Shi yasa Ubangiji madaukakin sarki yake hakaito mana wannan matakin da suka ɗauka a cikin Suratul Anfal, yake hakaito mana, ya ce wa iz yamkuru bika allazina kafaru, kuma ka tuna yayin da kafirai suka yi ma makirci, Suka zauna a majalisa, suka tabbatar da abin da za su yi. Me suka tabbatar? Liyuthbituka, ko dai su ɗaure ka a garin Makka, a kama ka, a ɗaure ka, a rataye ka, a ɗaure kowa ya rinka ganin ka ga ka a ɗaure. Aw yaqtuluka, wasu kuma suka ce a'a, ba ɗaure shi za mu yi ba, ko dai mu kashe shi, aw yukhrijuka, ko kuma su fitar da kai. Wannan shawarwari haka suka bayar. Da ƙarshe suka yi ittifaki cewa mu kashe shi a huta, mu mishi dukan mutum ɗaya, kowace ƙabila ta kawo mutum ɗaya a madadinta, mu haɗu dukkan ƙabilun Larabawa mu tarda shi yana bacci, ko in ya fito da gidan shi zai yi hijira, mu yi mishi kisan mutum ɗaya, mu ga Banu Muttalib, Banu Abdul Muttalib, mu ga za ta iya yaƙan mu gabaki ɗaya, saboda ba ƙabila ɗaya ce ba, don mun kashe mata mutumin su. Suka yi shawarar wannan. To duk lokacin da suke wannan, sai ce wa yamkuruna wa yamkurullah, suna yin tuggu, suna makirci, Allah madaukakin sarki kuma yana shirya musu ƙofar rabu, yana ganin su. Wallahu khairul makirin, Ubangiji madaukakin sarki shine mafi alkhairi, mafi sani, mafi fallasar dukkan wani mai tuggu da dukkan wani mai makirci. Yace falamma khattatu li qatlihi sallallahu alaihi wasallam, yayin da suka shirya kashe shi, khattata annabi sallallahu alaihi wasallam lil hijra, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya shirya to bari ya hijira ya bar Madina, ya bar Makka. Wa akhadha bi kulli asbabil hayta wal hadar, ko manzo Allah duk wani sababi na taka tsantsan da kiyayewa sanda ya ɗauka. Duk wani sababi na taka tsantsan, duk wani sababi na kiyayewa sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka. Falaqad amara annabi sallallahu alaihi wasallam Aliyan radiyallahu anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci Sayyidina Ali an yabita fi madja'ihi tilka laila, ya kwana a shimfiɗarsa a wannan daren. Wajtama ula'ika nafar min Quraish, wa'annan da aka zazzaɓo daga ƙabila ɗaiɗai, zaratan samarin da za su yi aika-aika, suka haɗu, ya min siril babi, suna kallo daga ‘yar ƙofar shiga ɗakin manzo sallallahu alaihi wasallam, suna hangowa. Da suka zo suka zauna, sai suka ce mu bari da ya fito sai mu yi mishi abin da za mu mishi. Amma kuma suna kallo, suna kallo, ga mutum can a kwance, da haka suka zata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne a kwance. Wa yarsudunahu, suna mishi shirin tanadin jiran shi ya fito. Wa yuriduna bayatahu, suna nufin yayi bacci. Wa ya'tamiruna ayyuhum yakuna ashqaha, suna musu wane ne zai yi aika aika ya kashe manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai da yawa, Hafiz Ibn Kathir a Bidaya wan Nihaya, yaushe aka yi hijirar, malamai sun yi saɓani. An ce a shahar Rabiul Awwal, shekara ta 12 da 13 da aiko manzo sallallahu alaihi wasallam, ranar Litinin, kama yadda Imamu Ahmad ya fito, amma bi sanadin fihi Ibnu Lahi'a, wanda da'ifi ne, min hadisi Ibn Abbas, wanda da yawa mutane sun da'afar da wannan hadisin, malaman hadisi, cewa an haifi manzo sallallahu alaihi wasallam ranar Litinin, an aiko shi ranar Litinin, ya rasu ranar Litinin, kuma ya fita hijira Makka zuwa Madina ranar Litinin, kuma ya isa Madina ranar Litinin, kuma ya ɗaga Hajarul Aswad ranar Litinin. Duk da wasu suna cewa walahu shahid inda Ibnu Abi Shaiba an Ibn Abbas wa Jabir, amma Ibnu Kasir dai a Bidaya ya ce fihi inqita, hadisi ne munqati, shi yasa wasu malamai suka da'afar da shi. Amma Ibnu Ishaq a cikin sira bi annahu kharaja awwala yawmin min Rabiul Awwal, kamar yadda Fathul Bari ya kawo cewa ya fita ranar farko a Rabiul Awwal.
To daman yawanci mun san tarihi, wajen tabbatar da shi ana samun saɓani da yawa, saboda yadda tarihi yake, wasu tarihin ana faɗar su ma tun kafin a aiko manzo sallallahu alaihi wasallam, wasu tarihin bayan aiko shi da farkon da'awa, wasu yanda ake talaƙi na wannan lokacin kawai mutanen da suka san an yi da su su ba da labari, wannan ya ba da labari, wannan ya ba da labari. To kuma duk tarihi in dai ba wata hujja ya zo da ita ba, da ya zo da wani abu wanda ya karya wata ƙa'ida ta musulunci, shi yasa da yawa malamai suke karɓar shi. Saboda in ka ce sai ka tsananta a sanadin tarihi, to za ka zubar da tarihi da yawa, za ka zubar da tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbai. Shi yasa wasu malaman tarihi suna sai tunda ba wani hukunci yake faɗa na shari'a ba da za a bi ko a hana ko a yi kaza, yana sirdin akhbar ne, labari ne, an yi kaza, an yi kaza. Kuma akwai labarin da in ya taho akwai inqita, za ka samu yankewa daga nan zuwa nan, ba za ka iya haɗa shi me ya faru ba. To in aka samu irin wannan sai a haɗa shi, ko da ba a yi jazimin cewa eh haka ya tabbata ba, amma malaman tarihi su faɗa dan tarihi dai ya haɗu cewa daga kaza zuwa kaza. To kaga wannan shine abin da suka yi mitin akai. Kaga wannan yake nuna mana tarihin da'awar musulunci da yadda ta kafu. Gwagwarmaya ce tun daga farkonta har zuwa ƙarshe. Kuma duk wanda zai kafa musulunci, zai harkar musulunci, to ya kamata a ce yana da fiqhu sira. Wannan abubuwan da muke fitarwa ɗaiɗai da ɗaiɗai kaɗan ne daga cikin dubbai na fiqhu sira. Sira in kana karanta ta, abin da ya kamata ta yi, ta rinka amfanar da kai wajen tafiyar da da'awa yadda za ka ci nasara. Duk wani takhtit, na wani tsari, na wani plan, na wani tactics, kai har da sabbin ma wasa'il wanda da ba su da shi amma zamani ya zo da shi, duk za ka yi amfani da shi. Kuma wannan yake nuna mana kowa a musulunci da aikin da zai yake yi. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an sa matashi aiki, ko an sa mace aiki ƙarama, an sa babban mace abin da za ta yi aiki, an sa bawa aiki, an sa masana hanya, masanin hanya wanda ba musulmi ba aiki. Duk wannan me yake nuna mana? Musulunci in ana so ya tabbata, to sai ka yi amfani da duk wata dabara, kuma kowa ya yi aikinsa. Ko musulunci duk inda ka samu kanka nan ake so ka yi aikinka, ka ba da gudunmuwarka. Ba wani mutum a duniya da zai zauna ya ce haka nan ya zauna a rayuwarsa bai ba da gudunmuwa. In ɗan kasuwa ne kai, me gudunmuwarka a addini? Shine ka yi adalcin musulunci da sauƙin musulunci, ka bi zama misali a kasuwarka. Kuma duk wanda ya zo sayayya kasuwarka, kamar kyakkyawar mu'amalar da zai ji daɗi, har ka gabatar mar da da'awa ya amsa. Ya rinka cewa kai ni da ina zo, ni in na zo sai a ce kantin ɗan izala ne, ma ni dai na ga yanda kake da amana, yanda kake da tsoron Allah, yanda kake menene, har ya ji sha'awar cewa abin da kake kai, in kirista ne musulmi ne kai, in musulmi ne kai ahlus sunna, in duk wani tawaga da kake, wata gudunmuwa zaka ba. Kakka zata kai wai ba wani ne mai ba da gudunmuwa ba, kowa. Shi yasa in ka je zaka ga barnamij na ba da gudunmuwa. Lokacin muna Sudan, barnamij ne ajib jiddan. Da yawa daga cikin waɗanda suke ba da tarihin me yake faruwa a ƙasa, wallahi leburori ne da 'yan dako. Ina da wani aboki, Shek Ahmad, sunansa Ahmad, babba ne a harkar jabaha, Jabahatul Mithaq, wanda ta kafa gwamnatin su Bashir. Babba ne sosai, amma wallahi lebura ne, gini yake, kuma babba ne. In ya sake ya fitar da kayan ginin ɗin, ya ɓoye, ya sa a jaka, ya sa suit, ya hayo mota, kai ba za ka ce leburan nan ne ba da yake ɗaukar kankare yana zuwa sama da shi. Kuma wallahi kankare yake ɗauka Na sha zuwa kusa da makarantar ba ana gini, ya haɗu da ni cikin kankara mu gaisa, mu tsaya mu koma gefe mu fira. Ya ɗauki kankara a kansa ya kai sama, a bashi kuɗi a wata, ya je neman wani labari. Ba ka taɓa ganin shi ba. Kaga shushayina sanda ya zama a Sudan, kaga shushayina ya zo ma shushayina, kowa shiru yake sai ka tafi, saboda an san mai kai tarihi ne, mai kai bayani ne, mai hayis kwandasta. Duk an sa mutane kwandasta su ji me ake faɗa a gari, su ba da rahoto ta ko'ina. Duk abin da yanzu cikin minti ɗaya biyu abu ya faru, za ku rasa ta ina. Za ku ga motar 'yan sanda ta yi fakin, ku rasa wa ya faɗa musu ta ina. Kowa ana shaggala shi me ya kamata ya yi. Ko a ina, a 'yan fim ne, a 'yan ƙwallo ne, a 'yan gidajen rawa ne, a ko'ina. Lokacin da aka yi appointment ɗin ɗaya daga cikin manya-manyan malamai wanda na san shi ya san ni, aka ba shi sport minister na sport. Mutane suka yi ta mamaki, ga gemunsa babba, ga alamar sujada a jikinsa baki, ga malami ne yana karantarwa, babban masani ne, kuma a ce gwamnatin da take ikirarin musulunci kuma ta bashi minista na sport, riyada, wazirin riyada. A ofishin shi muka je, nake dariya. Ya ce, mene kake dariya? Na ce, to akramaka Allah ustaz, mu yanzu tafsiri za ka zo ka yi mana, ka mana bayani, ko kuma Hilal da Marik da national team da ƙwallon ƙafa za ka yi mana bayani? Ya ce, in muka gama tafsirin sai ku zo mu gama magana ƙwallon ƙafa. Na ce, to yanzu menene? Ya ce, a'a, ai mutane suna ta faɗa, amma bari mu gani. Farkon abubuwan da ya fara yi, ya ce duk stadium ɗin da take a gina masallacin Juma'a, a gina masallaci. Kowace stadium aka gina masallaci. Har aka samu rigima tsakanin Marik da Hilal. Tun ne na biyu kamar Raka da Works a Kano suke. Wataƙila ‘yan uwanmu ‘yan kallon ƙafa na ‘yan kallon ƙwallo na baya sun san Raka da Works. To kamar Raka da Works ne Marik da Hilal a Sudan. To kun ga Marik wata yake nufi, Hilal abin nan tatsuniya kai tauraro yake nufi Marik, Hilal wata yake nufi. To wannan Marik, wannan Hilal. Sai aka zo masallacin Juma'a Hilal, sai ‘yan Hilal suka zo, sai suka ga a kan hasumiyar masallaci an sa wata kuma an sa Marikh. Suka ce wallahi ba su yadda ma Marikh a masallacin su, ya za a sa wannan tauraron, sai an cire shi. Su ma ‘yan Marik suka zo suka ga tauraro a saman masallacin su da Marik, suka ce a Hilal fi istadina, a stadium ɗinmu a ga Hilal? Ce wallahi ba za a yadda ba, sai an cire shi. Aka zo wajen wazir, aka ce malamai suka aka zo aka ce to ma'aikatan masallaci suka ce mun samu rigima. Ya ce menene? Ya ce wallahi 'yan masallacin nan sun ce sai dai an sa musu tauraruwa kawai, ɗan wancan masallacin sun ce sai a sa musu wata kawai. Ya ce to me kuma kuka tsaya? Ya buɗa musu ahalari, ya ce nuna min a ginin masallaci inda aka ce da tauraro da wata. Suka ce babu. Ya ce ku je ku sa musu, mu dai su yi sallah, in ma sun ce ba su so ku cire musu. Wa ya ce muku a cikin karatu akwai wani Marik da Hilal? Shikenan, wannan aka sa musu ƙaton tauraron su, wannan aka sa musu ƙaton wata ɗinsu. Kuma sai aka zo aka ce musu ai babban abin da zai kawo nasara ya kamata a yi sallah. In aka zo bal za a haɗa a yi sallar la'asar jam'i don ku yi addu'a ku ci ƙwallo. Sai suka ce eh kuwa a yi jam'i. Sai aka fara jam'i. Sai suka ce in aka zo maganar za a tafi wasa, to ya kamata a ɗan yi tashi a yi sallah asuba, a yi azkar, a yi karatun Alƙur'ani, Allah ya ba mu sa'a. Sai da ƴan bal su tashi da asuba su yi sallah, su yi azkar, su yi ɗan karatun izifi. Sai aka ce to a duk ɗan ƙwallon akwai musabaka ma ta ƴan ƙwallo. In aka samu mai buga Premier League a Sudan ya haddace, amma akwai kyauta ta miliyan kaza da za a bashi. Sai ga ƴan ƙwallo suna hadda. Aka yi ta tafiya a haka, aka yi ta tafiya a haka, kafin ka ce menene, namtsin stadium ɗin ya canza. In aka ci bal ihu da ake yi. Aka zo aka ce to ai ihu ba za mu samu lada ba. Kana bal, in aka ci bal ka ce Allahu akbar, sai ka saka kira Allah. Sai gashin aka jefa ƙwallon stadium ta ɗaya, Allahu akbar, la ilaha illallah. Wato aka rinka gabatar da A hankali a hankali ana shiga. Da ƙarshe muka gane, mu da kanmu muka zo ofishi muka ce gaskiya kana aiki, kana shigar da musulunci da ruhin musulunci a cikin 'yan ƙwallo. Aka ce duk wanda ya ci, maimakon ya yi kaza ya yi kaza, zo kai sujjada ka nuna ka ci bal, zo kai kaza. Kaga duk wannan zaka ɗauka shirme ne kai da farko, menene me fa'idansa? Amma su society musulmi wani irin society ne da ya kamata mu rinka tunani. Waɗanda suke wajen ƙwallon nan da waɗanda suke zuwa fim ɗin nan, duk wallahi sun fi wanda suke masallaci yawa. To wani tasirin addini za su yi? Kuma duk 'ya'yan musulmi ne, ya za mu yi da su? 'Ya'yan musulmi ne, ba yanda za ka yi da su. Fina-finai nawa aka yi a Turkiya? Fina-finai nawa aka yi wanda suka musuluntar da ɗarurukan mutane? Saboda masu zero na addini. Kowa ya san a Misira, in kana magana ka je ka tambayi kyaftin ɗin Misira, duk ɗan ƙwallon ƙwallo ɗin nan ya sani. Daidai in sabo ne kai ɗan ƙwallon ko da baka kalla ba, in ka ji an ce ma Abu Tireka, kyaftin ɗin Misira, ya ɗau African Footballer of the Year wajen shekara so uku. Abu Tireka, Abu Tireka malami ne, shi ne har ya gama ƙwallonsa gabaki ɗaya, gama ƙwallonsa a Misira da national team ɗinsa da team ɗinsa da yake yi, har ya gama gabaki ɗaya, yellow card ma ba a taɓa ɗaga ba, saboda tarbiyyar addini da yake da ita. Bai da tarihin yellow card. Kuma a kuɗin ƙwallo da yake samu a Misira, masallatai da makarantun addini ya rinka ginawa. Ƙasar da ya zamanto team ɗin ma da yake, team ɗin ma gabaki ɗaya aka yi kallon shi wani team na addinin musulunci. Duk wani mai kishin musulunci a Misira za ka ga Ahali yake so, sunan team ɗinsa Al'ahali. Yanzu ka je Google ka buga Abu Tireka Al-Misri, ka ga abubuwan nishaɗar ɗinsa. Yanzu haka an kore shi daga Misira, duk bal ɗinsa da mene, saboda yaɗa addininsa, yana Dubai, yana kai kafa. Ya ba da gudunmuwarsa a ƙwallashi, ya ba da gudunmuwarsa, ya yi tahfizul Qur'an standard da aka ba shi miliyan dala miliyan 1 ya ware ya buɗe ta standard tahfizul Qur'an. Duk team team ɗin Turai suka gayyace shi, Manchester ina ne suke neman shi, ya ce ba zai je ba. Aka ce dan me ba za ka je ba? Ya ce aini ruhin musulunci nake so, ba zan iya yi a Turai ba, naka ku ƙyale na nan a Misira, ina taimakon addini na, ina kwalla. Gudunmuwa da ya bayar kenan. A ko ina kake, ka yadda musulmi ne kai, ka yadda kana da tarbiyyar musulunci, ka yadda so kake ka taimaki addini a duk inda kake. Ka a zo wa musulunci ta ɓangaren ka, duk wanda ya kalle ka ya yi sha'awar musulunci. To shine abin da musulunci yake so. Shi yasa in kana karanta irin wannan tarihi zaka ga kowa, hatta mai bacci shaggala shi ake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sufyan ibn Mu'attal bacci yake, in ya tashi makara yake, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to tunda kai baka iya tashi, mu tafi tare da kai, ka zauna, in muka tashi ka duba duk abin da ka gani mun yadda ka taho mana da shi mun yarda. Kuma shi ya tsinto na Aisha radiyallahu anha. Bacci yake, amma manzo Allah a baccin da yake ya bashi aiki, yace baccin nan naka ba zai tafi a banza ba, ba mu amfani da shi, tunda kai dai ba za ka tashi ba sai ka yi baccin safe, dole ka biyo mu, to ga aikinka a musulunci. Mai bacci ma ya taimaka. To ina kai? Kowa ya taimaka. Allah ya taimake mu da taimakonsa, Allah ya agaza mana da agazawarsa, Ubangiji ya taimake mu. Akwai ɗaya daga cikin matar ɗaya daga cikin 'yan kwamiti masallaci, kuma ɗanmu ɗan gidan Alhaji Tijjani Wali Aminu, uwar gidansa ta rasu, wanda kullum muna tare da shi. Ba don wannan rasuwar ba da yanzu ma yana nan go. Amina, muna fata Allah madaukakin sarki ya gafarta mata, Allah madaukakin sarki ya albarkaci 'ya'yan da ta bari. Ta mutu ta bar 'ya'ya, kuma mata ce mutuniyar kirki wanda ake yabanta na haƙuri da juriya da bin mijin, wanda yadda mijin yake kuka da takaicin rabuwa da ita, to haka ake so duk mata su kasance. Wani in matarsa ta mutu kawai ana yana haka ne haka ta tafi, amma ka ga mutum da gaske dai A jikinsa yana ji, yana furta a bakinsa ya rasa matar da ba iya samun irinta. To haka ake so mace ta kasance a gidan mijinta. Haka Allah gafarta mata, yanda duk hakkishiyoyinta da kowa yake yabanta da haƙurinta da mutuncinta, Allah ya tabbatar mata da ladanta. Allah ya ji ƙanta, ya gafarta mata, ya sa aljanna ta zama makomanta. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya albarkaci zuriyar mu gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.